To masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, wanda a yau cikin yardar Allah za mu gabatar muku da shirinmu mai suna Taskar Yazid Shehu Dan Fulani. A cikin wannan shiri na yau za ku kalli waɗannan shiri a kafafen sadarwa kamar haka: Facebook, YouTube channel, Mai Biredi YouTube channel, da kuma STV online, da kuma sauran kafafen watsa labarai na online da ma na talabijin. A yau muna tare da babban bakonmu, haziki kuma amini, dan uwa, masoyi, jajirtacce, wanda ya sadaukar da komai nasa akan tafiyar Honorable Yazid Shehu Dan Fulani. Bakon namu na yau muna tare da shi, kuma za ku ji daga bakin shi, wanda shi ne a yau cikin yardar Allah za mu tattauna da shi. Bakon, barka da zuwa.
Barka da Masara STV.
Na'am. To za mu so ka gabatar mana da sunanka da kuma ɗan takaitaccen ma bayani akan wane ne ma kai.
Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai sunana Yusuf MD Gusau. Kuma an haife ni a garin Gusau. And na yi karatu na a Maidabo International School. Makarantar nan wadda ta koma Prince International kenan yanzu. Nan na samu na yi karatu na primary. Bayan na gama kuma na tafi makaranta ta gaba wadda ake kira Federal Government College kenan, Kaduna. A nan na gama secondary school ɗina. Bayan na gama kuma Allah ya sa na tafi Bayero University, Kano kenan, inda na yi karamar diploma akan ilimi na banki da kuma harkar kuɗi. So bayan na gama kuma na samu admission a nan BUK still, inda na samu aji biyu, na yi digiri na na farko, inda na karanci ilimin tattalin arziki, wato economics kenan. So bayan kuma na gama, alhamdulillah, na je na bauta ƙasa, inda kuma na ƙara dawowa kuma na yi digiri na na biyu, na ƙara kuma ƙwarewa akan ilimi na tattalin arziki, wato masters in economics kenan. So bayan wannan kuma na ƙara yin kuma postgraduate diploma in education. So wannan shine takaitaccen tarihi na a fannin ilimi, sai kuma gwagwarmaya da aka shiga ta siyasa da sauran abubuwa.
Na'am. To alhamdulillahi, kasancewa mun ji wane ne a comrade zan ce ko Honorable Yusuf MD Gusau. So a al'adar wannan shiri za mu so duk wanda muka gayyato mu ji shin ma menene ma alaƙar shi da Turakin Zamfara, Honorable Yazid Shehu Dan Fulani.
To wannan gaskiya ne, haka ne. To tsakanina da Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, Turakin Zamfara, zan ce kusan ma zan ce mu mun zama 'yan uwa, saboda a shekara 2012 Allah ya haɗa da wannan bawan Allah. Lokacin ya dawo makaranta a Malaysia, ya gama masters ɗin shi, inda ya zo ya ƙirƙiro ƙungiyar shi wadda ake kira ADEF. So alhamdulillah, ina cikin participant da suka yi participating wurin first meeting da aka yi na ADEF. So a lokacin Allah ya haɗa da wannan bawan Allah. Right from wannan time ɗin zuwa yanzu kusan shekara kusan 12 kenan. So ga kusan mun zama 'yan uwa first kenan. Na biyu kuma yayana ne, because ya girme ni gaskiya. Na uku kuma mai gidana ne. So akwai alaka gaskiya babba sosai da mutuntawa. Tunda Allah haɗa da wannan bawan Allah, ban taɓa samun matsala da shi ba, ko ya faɗa mun babu daɗi, ko kuma ni in faɗa mashi babu daɗi. Ko da yaushe kawai da abin da muke yi da na ci gaban al'umma ne. So akwai alaka gaskiya. To kuma secondly kuma babba alaka ma ita ce ina kula da foundation ɗin shi wadda ake kira ZK Foundation. Mun asasa wannan foundation ɗin, kuma ya bani trust da cewa in kula mashi wannan foundation ɗin. Right from 2019 zuwa yanzu nake kula da wannan foundation ɗin. So wannan shine a takaitaccen alaƙa ta da shi kenan gaskiya.
Yazid Care Foundation, waɗanne ayyuka ne take gudanarwa zuwa ga al'umma?
Eh to, kafin ma dai na fara magana akan ita Yazid Care, bari in fara magana akan ita ADEF inda ya fara asasa.
ADEF tun farko.
Exactly. Ita ADEF, ina ganin Honorable ya kafa ta 20 2012.
22.
So right from that wannan time in aka yi commencing humanitarian activities. Akwai da yaushe yana bayani da cewa inda ya karatu Malaysia ya ga irin wannan services din suke providing. So shi ma sai ya yi replicating irin wancan services din ya kawo a Nigeria da kuma Zamfara in whole.
Ganin yadda suke gudanar da abun, ya ce shi ma bari ya zo Najeriya ga
Bari ya zo. Lokacin ma haga zan ce maka ma yana kusan yana under autonomous income. In muka ce autonomous income, wato bai ma fara aiki ba kenan kaga lokacin.
Bai fara aiki ba.
Amma still dai with his business ideas da sauransu ya yi kickstarting wannan programs din. Alhamdulillah, sa yara makaranta da taimakon al'umma lokacin da ya fara gaskiya. So right from wannan lokacin aka yi developing, aka samu Yazid Trust Fund wanda marigayi Rufai Bala UMB ya yi handling. Ni kuma by then da aka yi commencing in ita ADEF na koma makaranta. So bayan na dawo ne sai na karɓa ita Yazid K. So Yazid K ita ma mun yi programs kala-kala. If I can recall, ina ganin the first program da muka yi shine na tree planting, wato da shan itace kenan.
Na gane.
Shi Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya duba irin negative impact da ake samu na zaizayar ƙasa da kuma ambaliyar ruwa. So idan ana dasa itace here and there, so suna rage irin wannan cunkoson da kuma ambaliyar ruwa da kuma desert encroachment, abin da ake kira kenan.
Na gane.
So sai ce bari ya commence first program inda muka yi kenan under ita YK.
YK.
So bayan wannan, before even the tree planting, akwai first Zamfara Entrepreneurship Summit wanda aka gudanar Exactly.
wanda aka gudanar a wancan lokacin.
Lokacin duk wanda zai tuna, an gayyaci manya-manyan 'yan kasuwa da matasa da mata da kuma wanda suka kware sosai wurin fanni na kasuwanci. Shi amfanin wannan shine shi Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya tashi gidan kasuwanci. So yana so ya sama matasa ilimi da kuma fasaha ta hanyoyin yin kasuwanci. To sai ya kawo wannan haɗaka ta masu ilimi da wanda suka san issue na kasuwanci su zo su wayar ma mutane da kai. To wannan shine first entrepreneurship summit da ya yi. Lokacin an gayyaci mutane da yawa, manyan 'yan kasuwa wanda ke aiki CBN, wanda mata wanda suka kware da sauransu. Wasu ma kyaututtuka aka ba su saboda irin ƙoƙari da suka yi, irin su Suna Global lokacin an bata award, irin su Malata lokacin duk an ba su award saboda matasa ne sun taso kuma suna so suna musu matasan hanyoyi na Kasuwanci.
na kasuwanci.
So bayan wannan muka yi kuma tree planting. Mun yi programs gaskiya kala-kala. Akwai program inda muka yi na koyon kwalliya wurin Hajiya Huriya.
Koya mata kwalliya, Kwarai.
Exactly. So duk wanda ya san, duk wanda ke zaune Gusau ya san Hajiya Huriya.
Mata da yawa sun amfana.
So mun ɗauki first set, muka ɗauki mata guda 200.
A wancan lokaci.
Eh, ya biya kuɗi ƙasa ya ce a koya masu yadda ake yin kasuwanci, saboda yanzu ka duba a koda yaushe shi yana tausaya ma dai gajiyayyu, tsohin mutane da mata da kuma matasa. Wannan ya fi focus a kansu, saboda a koda yaushe zaka zana cewa ita mace idan ba a bata hanyar yin sana'a ba, to duk lokacin da fa miji ya zauna ƙasa, to matsala ake samu wurin aure. So muke wannan program ɗin, mun ka ɗauki mata 200 first batch. Sannan muka zo muka yi kuma second batch wanda muka yi shi a garin Tsafe. Bayan wannan kuma akwai wani gigantic project wanda ya samu lokacin bayan ya shigo siyasa kenan. Kowa ya san Jelani Aliyu, ƙwararre abu na harkar mota.
Masanin harkar kera zane na motoci.
kera So yana handling wani wuri da ake ce ma NADCC ina gani, ko kuma NADC ne ina gani, National Automotive Development Council ina gani. So ya samu program na kanikawa da kuma masu gyaran mashin.
Na mashin da keke napep.
Keke napep, So lokacin aka yi program ɗin nan, aka wayar musu da kai, aka ba su tools, kayan aiki, ba mana Najeriya ba ne, foreign ne.
In ban manci ba, eh.
Duk wanda ya ga wannan program zai ga kowa ya zo da yan jikan shi, aka ba shi wannan tools ɗin kyauta, Aka koya musu kuma wannan abun, kuma aka yaye su, aka ba su certificate.
jakuna da komi.
Kaga wannan ba ƙaramin namijin ƙoƙari ba ne da ya yi. So bayan wannan Mun yi program na tailoring shi ma, inda aka koya ma mata yadda ake yin ɗinki da sauransu, kuma muka yi empowering nasu da teloli a can na First Hotel, if I can recall, ya ba su wannan tallafi. Bayan wannan akwai program inda muka yi na digital marketing, wato ilimi zan ce ko kuma training na askin zamani. Askin zamani, in ka lura kusan za ga askin da ake yi can da za ga irin dan mashin ne na kwalkwal da sauransu.
Na manual.
Exactly. So wannan muka masu training, kuma ya empowering nasu da clippers. Guda electric clipper ce, guda kuma rechargeable clipper. Sannan aka ba su generator set, kuma muka ba su certificate. So akwai dai programs ga sunan variety da tallafi kala-kala da muka kama yi su da dai a taimaka ma al'umma. So a taƙaice kenan ganin suka kai da surutu.
Eh, a ƙungiyar waccan ƙungiyar kenan ta Yazid, gidauniyar Yazid.
Yazid Care. Exactly.
Ok, da Yazid Care. Ok, duk sun shigo cikin wannan tsare-tsare na ƙungiyoyin Honorable Yazid Shehu Dan Fulani. To akwai raɗe-raɗi da ke yawo cewa Honorable Yazid Shehu Dan Fulani zai yi takarar ba Central Zone ko wato Zamfara ta Tsakiya kenan a Hausance.
Eh, Zamfara ta Tsakiya.
To, ya wannan magana take?
To, ka san sometimes wannan lokaci da muke ciki, mutane su za a ma judgment game da issue na takara ko kuma ba za a yi takara ba. Amma alhamdulillah, duk wanda ya san Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, Turakin Zamfara, ya san tun kafin ya shigo siyasa irin haɓasa da ƙoƙari da yake ma al'umma a wannan jiha da kuma Najeriya in whole. Har yanzu, har ga Allah, ni dai baki na da nashi bai ce mun tsaye takara ba, amma mu muna calling nashi. Mutane na calling nashi, mu ma muna forcing nashi da cewa ya kamata ya fito. Dalili kuwa shine yanzu abubuwa sun canza. Can da idan kana cikin siyasa ma mutane za su ga suna dan kyamar ka da cewa siyasa ba mutane na gari ke siyasa ba. So amma alhamdulillah yanzu mutane sun waye, mindset ɗinsu ya canza, sun san wanda ya kamata su zaɓa, sun san wanda bai kamata su zaɓa ba. Kafin ma a zaɓi mutum ya kamata a duba a gani, shin kafin ka samu kujera mai kama Exactly.
Me kai ma al'umma? Eh, wani gudunmuwa ka bayar ba ka da kujera?
Exactly, no matter how little.
Ba wai sai ka hau ba.
Shin a unguwanku ne me ka yi? A'a, a environment ne, a society, ko kuma a jihar kama ko local government, me kama mutane? Wannan bawan Allah tun kafin ya shigo politics ko ya ga irin effort ɗin da yake putting through ga al'umma. Tun kafin ya samu aiki yake taimakawa, har yanzu ya samu aiki a CBN taimako yake yi, har Allah ya sa ya shigo cikin gwamnati ya samu kwamishina, ya ƙara redoubling effort ɗin shi ma wurin taimakon al'umma. Babu rana, babu sahiya da za a ce yau an tashi wallahi bai wani taimako ba. Kullum aiki kenan, da safe da rana da daddare taimako ake yi. So kaga irin wayannan mutane idan aka ba su dama, taimakon da za su ma al'umma ba ƙarami ba ne. Bai kamata a koda yaushe ana ɗauko mutane wanda ba su cancanta ba ana ba su kujeru na al'umma. A ba su wannan trust ɗin, idan suka je kaga sun riƙe wannan trust ɗin ga da kasan nasu. Shi ko kaga tun kafin ma ya kai, effort ɗin da yake putting through, taimakon da yake yi, yanzu nan ina ganin kafin mu shigo wurin nan sai da turo min wani yaro, wallahi yanzu na biya mashi kuɗin makaranta yanzu yanzu wurin nan. So people like this, idan muka ba su chance da opportunity, insha Allahu ba za a yi nadama ba. Taimako kuma za a yi doubling effort wurin issue na taimako. So shi yasa ko da yaushe muna calling ɗin shi ya fito. In ma ya ce ba zai fito ba, insha Allah mu za mu yi forcing nashi. Al'umma su ma na tabbata za su ji daɗi da cewa eh, yau ga Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya hito takara. So wannan shine stance ɗin gaskiya, insha Allah.
Masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci, muna ci gaba da kawo muku shiri ne A cikin shirin Taskar Yazid Shehu Dan Fulani, wanda zai zo muku a kafafen watsa labarai na online channel STV, Mai Biredi TV da sauran kafafen da za ku kalli wannan shiri. Muna zantawa ne da Honorable Yusuf MD Gusau, wanda shine bakonmu na yau, kuma tattaunawa mu za ta ci gaba. Mun ji kaɗan daga cikin wasu abubuwa don tsakarwa ne aka yi, kuma muna fatar Turakin Zamfara zai ansa wannan kira.
Insha Allah.
Muna tabbata al'umma insha Allahu za su yi tsaye ganin an samu wannan dama saboda amfanin shi da ke ga al'ummar jihar Zamfara, ba ma al'ummar jihar Zamfara ba, har wasu jihohi suna karuwa da arzikin Honorable Shehu Dan Fulani.
Insha Allah. Kwarai da gaske.
Muna tabbatar mutane za su yi hukunci cewa bai da yayi ma'ana bai da mukami na siyasa yayi, to balle ma ya hau.
Kwarai, ƙwarai Kwarai.
To ba mu san, Honorable, menene sakonka yanzu zuwa ga al'umma na gaba wanda a ƙashin kanka?
To, ina so in ƙara yin recap akan abubuwan da na faɗa. Wannan bawan Allah, Alhaji Yazid Shehu Dan Fulani, mutumin kirki ne. Wallahi tallahi. Da ba mutumin kirki ba ne, da mutane irina da like minds irina probably ba za a gan mu tare da shi ba. Kirkin shi da nagartar shi da amanar shi ya samu ka tsaya bayan shi. Dan ina ganin in bancin da shi, da yanzu maybe na koma makaranta na ci gaba da yin PhD ina. Amma dai na daure, still dai na tsaya ina riƙa mashiga abubuwa. Abin da yasa na ce mutumin kirki ne shine a mu'amalance za ka daga ganin yadda kake mu'amala da mutum da abubuwan da ke biyo a baya, za ka sani cewa lallai wannan yana da kirki. Kowane mahaifi zai so a ce yau ya haifi ɗan ɗa irin Alhaji Yazid Shehu Dan Fulani. Kowane mahaifi. Idan ke mata ce ko kuma ke mace ce, za ki so a ce irin Honorable Shehu Dan Fulani shine mijinki. Idan ɗan ɗa ne ma, za ka so a ce yau Alhaji Shehu Dan Fulani yau shine mahaifinka. So ko wurin mu'amala da abuta, za ka so a ce maka yau wannan bawan Allah kana abuta da shi. Wato akwai instances suka sha faruwa, ban taɓa mantawa, ina ganin last year ne, ina ganin 2023. Muna gidan shi around ƙarfe kusan ƙarfe 1 na dare, inda yake ta ganawa da mutane saboda siyasa ta matso. So akwai yara kuma da za a biya mu kuɗin makaranta, shi ya turo mun su ne verify nasu, na mamanta da issue su wallahi. So Allah ya sa na tuna, na ce mashi, to akwai issue yaran na makaranta da ka turo, kuma na verify nasu, lallai ya kamata a biya masu kuɗin makaranta. Ya ce kuɗin nawa ne? Na ce mashi, to kuɗin za su kai kusan 420,000 da wani abu, I guess. Sai ya ce to insha Allah ba za ka bar wurin nan ba sai an biya masu.
Masha Allah.
Ni har ina ganin ko kuɗin sun yawa, amma shi ya ce mun "Ah, ba wani abu bane."
Ba wani abu. Ga al'ada ta shi bai wasa da harkar da ta shafi ilimi.
A bai wasa, baya wasa, baya wasa, Exactly. Kuma wallahi ban baure nan ba, ya buɗe mota ya ɗauko 500,000 ya ce gashi a ji a biya musu kuɗin makaranta. Ya ce ai ba wasa da ilimi.
Masha
Ka ji wannan kenan. Akwai lokacin da yana kwamishina shi ma, na fito early morning na same shi a office. So ko na shiga office ɗin shi, muna tattaunawa mu biyu kaɗai, daga ni sai shi, mu biyu. Muna magana. To akwai baƙuwa da za ta zo, ina ganin daga Sokoto, bai ma santa ba wallahi. Kawai ita dai masoyiya ce, tana ra'ayin shi, ta shigo daga Sokoto ta zo Gusau. So ko ta zo aka yi welcome na ta shigo office, muna zaune. So irin abunka da bako, irin like bako ya zo, ya kamata in tashi in excuse nasu. Har na tashi ce, a wannan MD, ai ba sai ka tashi ba, zauna mana, zauna kawai. Na samu wuri na zauna. So duk abin da aka yi a gaba na aka yi. So kaga irin wannan mutane wanda suke irin wannan mu'amala na da mutane, irin suna so su yi avoiding zargi ko wani abu.
Na gane. Wani abu.
Exactly. Kuma duk wanda ya san shi Alhaji Shehu Dan Fulani ya san bai da shaye-shaye, baya neman mata da irin wannan abubuwan. So kaga mutum ne wanda an yi testifying yana da kirki kuma yana da amana.
Masha
So a taƙaice gan cika surutu shine abin da ke calling da mutane shine wannan bawan Allah idan aka yi trying nashi ba za a ji kunya ba. An yi trying nashi as commissioner just 2 years, An ga irin effort ɗin da ya making. Ina ga in ya samu babbar kujera, ya ɗaga ya je federal. So ina ganin idan ya samu wannan opportunity, ba doubling ba, zai yi doubling, ya ƙara redoubling effort wurin kyautata ma al'umma.
Masha Allah.
So wannan ina calling mutane su mara ma wannan bawan Allah baya, su yi supporting nashi irrespective of political differences. Allah ya bashi sa'a kuma ya kai nasara, kuma mutane za su sha mamaki. So a taƙaice kenan.
To, Allah ya cika nuhi.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Taskar Yazid Shehu Dan Fulani tare da bakon Honorable Yusuf MD Gusau. Kun ji irin tattaunawa da muka yi da shi da kuma irin abubuwan da ya faɗa. Sai kuma wani lokaci in Allah ya kai mu, tare da ni Murtala Adamu STV. Kai sallama da masu saurari.
To jama'a, assalamu alaikum, muna godiya sosai.
To, masha Allah.
Alhaji Shehu Dan Fulani mutumin kirki ne. Wallahi tallahi, kowane mahaifi zai so a ce yau ya haifi ɗan ɗa irin Alhaji Shehu Dan Fulani. Kowane mahaifi, idan ke mata ce ko kuma ke mace ce, za ki so a ce irin Honorable Shehu Dan Fulani shine mijinki. Idan ɗan ɗa ne ma, za ka so a ce yau Alhaji Shehu Dan Fulani yau shine mahaifinka. So ko wurin mu'amala da abuta, za ka so a ce maka yau wannan bawan Allah kana abuta da shi.